Idan dai tana da numfashi, ka bi ta malan cikin taushi, ka yi mata dukkan rashin da zai sa ba za ta koka ba. Uwa ba abin misali ba, hakanan uwa ba abin araina ba. Bara dai mu ɗauki zancen nan, mu yi shi kafin mu ɗau wancan, sannan mu ba da kalmar nan ta uwa ba abin misali ba. Malam, uwa ba abin misali ba, hakanan uwa ba abin ayada ba. Ka bi ta a sannu daidai dai, kuma ta yi sai ka ce daidai, kuma ba ta ɗai akan daidai, kira ta awaye ɗan baba. Eh, kira ta awaye ‘yar baba, domin uwa tattashi ake duba. Dalili ya sa na ɗan waƙar uwa, hikima ciki na tarar, bayanin ta yanzu zan ɗaurar a waƙar ba za ni kasa ba. A waƙar ba za mu sauya ba, domin uwa ba abin ayada ba. Duba wauta dai ta ɗan yaro, amma ba ya so ko da ƙwaro ya taɓa mai uwa ko an taro, ba zai ƙyale masu wannan ba. Uwa ba kamar ta mun yarda, yabo gunta dole ya yi tsada. Idan dai kana ta nema ne, ka haska ka zamta mawa ne, to ga sirrikan riƙe gane uwa ce ka je ka dudduba. Lallai uwa sannadin nasibi ce, hakanan uwa makura ta girma ce. Mun ce uwa guda ɗaya ce, ba ta binta ko an ce, misalin ta sai da kinta ce, uwa dai ba za a maida ba. Kai! Watanta ba za ta kai ita ba, hakanan uwa dai ba za ka sauya ba. Allah kai muke ta roƙawa, ka rahamshi uwa gurin kowa, ka sanya su samu dacewa da gidan nan da ba a kokawa. Allah ka sanya su samu dacewa. Allah ka sanya su samu aljanna.